Shine Ibn Usman, annahu haddathahu, cewa ya bashi labari, kala ya ce kana ar-rajulu yaji'u wa Umar ibn Khattab yusalli. Sai ga mutum ya zo, sai na Umar yana sallah a lokacin, yana sallah da mutane, fa yusalli raka'atayn, sai raka'a guda biyu, fi mu'akhiratil masjid, a ƙarshen masallaci, wa yada'u jambahu fil ardi. Sannan ga mutum ya kashin gida a masallacin, ba ana sallar farilla ba, fil ardi, wa yadkhulu ma'ahu fi salah, sannan ya shiga cikin sallah tare da shi. Wannan shine tambayar da aka yi mu a wani lokaci cewa ya halatta idan mutum ya zo masallaci liman na sallah ya wata sallah ko bai halatta ba. A wani kawo hadisin cewa lallai idan liman ya zo ba wata sallah sai sallar liman. Wasu malamai suna za'afawa, suna za'afa wannan ruwayar. To wannan aikin sahabbai ne. Sai na Umar yana sallah a masallaci, idan mutum ya zo a makare sai ya je ya koma gefe sai rakatai alfajir, bai shiga cikin sallar asuba ba. To sallar asuba ana tsawaita ta. Sannan idan ya idar ya yi su khafifataini, gajejjeru, babu tsawaitawa, sannan har ya kwanta ya wannan sunnar ta kashin gida, sannan ya taso ya bi liman, liman bai raka'a ta farko ba. To Ibn Hazm da ya kawo wannan bayani ya kawo a cikin Muhalla, mujallal na 3, shafi na 199. Wa mimman qala bi istihbabi dhalika min al-a'imma, da cikin wa'inda suka tabbatar da wannan kwanciya daga cikin limamai akwai Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ya faɗi wannan, in ka duba Majmu' na Imam An-Nawawi, mujallal 3, shafi na 523, ya ce as-sunnatu, inji Shafi'awa suke cewa sunna yadda Imam An-Nawawi ya faɗa, an yattaji ala shiqqihi al-ayman, sunna ce mutum ya kashin gida ko ya kwanta a ɓangaren sa na dama, ba'da salati, bacin ya sallah. Wace sallah ce? Sunnatul fajr, wato sunna ta alfajr, waqatai alfajr. Wa yusalliha fi awwal waqt, sannan ya sallaci wannan sallah a farkon lokaci. Wala yatruku al-ittija'a ma amkanahu, lalle mutum kada ya bar wannan kwanciyar muddin zai sami iko. Sai dai idan mutum ya tashi a makare kan yi alwala ya komai ya raka'atul fajri, liman ya kabbar sallah, yana shirin zai kwanta, ya ji liman ya ɗauko wal fajri. To kaga wal fajri ba ta da tsawo, kan dai ka shirya ka to masallaci liman zai iya ruku'u baka shirya ba. Yace ma amkan, fa in ta'addara alaihi fa salla bainahuma wa bain al faridati bi kalam, ko fasala bainahuma wa bain al faridati bi kalam. Yace dan ta'azzara zalika, wato bai samu damar wannan sallah ba, to zai iya raba wato wannan sallah guda biyu da magana. Wato ba a so kai sallar asuba sannan kafin nan kai raka'atul fajri ba wani aiki, ba a so ka haɗe su, saboda wannan sunna ce ta me, ta raka'atul fajr, sannan kuma ga sallar asuba raka'a biyu, so ake ka raba tsakaninsu da wani abu. Daga cikin irin wannan ranar juma'a, wasu malamai suna ganin lallai in za ka yi sunna ta ranar juma'a bacin an yi da sallar juma'a, kar ka yi immediately. Ra'ayin wasu malamai, gwara ka yi a gida, kada wani ya zo masallaci ya ɗauka sallar juma'a raka'a huɗu ce, an yi biyu sannan ka miƙe ka yi huɗu. To alhamdulillah mu malikiya wannan ƙasar ba ma irin wannan. Akwai yan Hanabila, afwan, Hanafiya, su ne suke wannan. Daga India, yan Pakistan da yawa, in ka je harami za ka gansu ana idarwa assalamu alaikum, liman ya sallame, zumbur sai su miƙe sai ka raka'a biyu. Idan mutum bai ankara ba sai ya ɗauka cewa an sallame ne suka ƙara wasu raka'o'in guda biyu. Kaga wannan haɗari ne. Shi yasa cikin sunna lallai zaka ce astaghfirullah, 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 magana ce. Allahumma anta salam wa minka salam, ka kawo wannan wuridi sannan ka tashi kai nafilak. To amma kawai ana idarwa ka miƙe, malamai suna ganin bai dace ba. To haka ita ma wannan raka'a guda biyu ba a so kawai kana yin raka'a guda biyu ka je ka shiga sallah asuba. To idan mutum ya zo masallaci yana zuwa yana raka'atul fajri sai liman ya shigo, kada yana sallamewa ya shigo ya shiga sallah asuba, lallai ya kwanta dan ya raba tsakaninsu ko kuma ya magana. Shine abin da malam ke faɗa, ra'ayin Shafi'awa, cewa lallai kai magana. To idan ya kasance ba ni za ka yi magana shi a masallacin ba, kowa yana sallah, sai ka kwanta. In ka kwanta, ba zan ce minti ba, seconds, in minti ne sai ya rukuyi. To kai dai ka san yadda ya dace ka dan kwanta dan kada ya kasance mutum bai raba wannan lokaci ba. Imamu Shafi'i ya tafi akan wannan ra'ayi, mutum ya kwanta mustahabi na shida Shafi'awa gaba kiɗa. Wannan shine kauli na jumhurin malamai akan cewa mustahabi ne ba wajibi ba. Kauli na biyu, anal ittija'a ba'dahuma wajibun muftarad.
Cewa lallai kwanciya bacin wannan raka'o'i guda biyu wajibi ne kuma abin farlantawa. La budda min al-ityani bihi, ya ce la budda, lallai a kawo su. Ka raka'atul fajr lallai ka kwanta. Wa huwa qawl Abi Muhammad ibn Hazm, shine qaulin Muhammad ibn Hazm wanda ka do Muhalla zaka ga wannan bayani. Wa sadalla bi hadith Abi Huraira al-madhkur, ya kafa hujja da hadisin Abi Huraira. Wa hamalahu al-awwaluna ala istihbabi li qawli Aisha, su kuma jumhur da suka ce mustahabi ne sun kafa hujja da hadisin na Aisha wanda ke cewa fa in kuntum mustayqiza haddathani wa illa ittaja. Sallam ya kasance idan ya raka al-fajr yana kwantawa a ɓangaren dama, idan ido na biyu sai mun magana, idan ya lura cewa bacci nake sai me sai kwanta, idan idan ta biya mata magana, idan bayan ta bi ba sai ya kwanta. To sai suka ce wannan alama cewa wato idan ya mata magana baya sallah kenan, baya kwanciya kenan. To amma ba dole ba ne, ba dole ba ne. La yalzam cewa idan ya mata magana ba zai kwanciya ba, ta yi mata magana kuma sannan yayi kwanciyarsa sallallahu alaihi wasallam. To da suka ga cewa ta kasa abin gida biyu, in ma ya mata magana in ma ya kwanta, suka ce to mustahabi ne, saboda da wajibi ne ba zai mata magana ba, me zai kwanciyarsa zai. Wa zahiruhu, ya ce zahirin wannan bayani annahu kana la yattaji'u ma istiqadhiha, yadda bala ya faɗa kenan, ce zahirin wannan hadisi maganar ta cewa an sallam ya kasance baya ittija'i sannan kuma idan ta biyu, wato idan idan ta biyu baya kwanciya. Yace fa kana zalika qarinatun li sarfi al-amri ila nadb, ya ce haka wannan qarina ce, alama ce mai ƙarfi wacce ta kautar da wannan sallah ko wannan kwanciya daga wajibci zuwa ga mustahabi ko mandubi. Wa fi anna tarkahu sallam lima amara bi amran khassa, kuma a cikin wannan bayani cewa sallam idan ya bar wani abu, al'amarin da ya ba da umarni a kansa, umarni na musamman ga al'ummarsa, la yu'aridu dhalika al-amru khas. Sallam ya ba da umarni akan wani abu sannan shi kun bai ba, kin yin sa baya tasiri akan umarnin da ya ba al'ummarsa. Wala yusrifuhu an haqiqati, bai kautar da shi ga umarninsa ba, kama ta qada fil usuli, kamar da ke wani ƙa'ida ce ta usul. Ƙa'ida mai tace? Idan umarni zo daga shari'a, wato mai kafa shari'a, sallam ya ba da umarni akan wannan, sannan shi kuma aikin sai saba masa, umarnin nan gaba ya ba ga al'umma gabaki da kuyi kaza, sannan shi bai wannan ba, to wannan tayu malamai sun ba da mafita kala kala. Suka ce na farko tayu shi khasun bihi ne, khususiya ya tasa, an ba shi dama ya kaza banda mu. Wani suka ce a an sallam ko da ya wannan umarnin namu ne, shi kuma zai abin da ya ga dama sallallahu alaihi wasallam. To shine musharri mai kafa shari'a sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine magana ta biyu akan cewa wajibi. Mun samu cewa mustahabi na farko kenan, na biyu suka ce kuma wajibi. Kauli na uku suka ce anna zalika makruhun wa bid'a, babban magana. Wani suka ce wannan kwanciyar kai rakatul fajr ka kwanta, suka ce wannan abin ki ne kuma bid'a ce. Wayannan ba su ga wannan hadisan ba mafi yawa. Duk wanda ya ce bid'a ce bai ga hadisin ba, inda ya gani ba zai faɗi wannan magana ba. Wa mimman qala bih, daga cikin wanda suka faɗi wannan bayani min as-sahaba, cikin sahabbai akwai Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud kenan, da Ibn Umar. Ibn Umar kar manta maganar sa biyu, an gan shi yayi sannan kuma ya ce kuma makruhi ne. Mallan ce ala khilafin anhu, a bisa saɓani game da ruwayar Ibn Umar da yake cewa makruhi ne. Kado Musannaf Ibn Abi Shayba mujallal shafi na 247 ya ce anna Ibn Umar salla rak'atay al-fajr thumma ittaja'a. Arwaito Abdullahi dan Umar yayi rak'atay al-fajr sannan ya kwanta. To amma ba a san wanne ne farko ba. Shin inkarin ne farko da ya ce makaruhi ne, sai kuma aka ga mana sallam yayi kuma ya yadda sannan aikata, wallahu a'lam. Yace faruya ko farawa Ibnu Abi Shayba fil Musannaf min riwayati Ibrahim. Ibnu Abi Shayba ya rawaito a cikin riwaya ta Ibrahim kala ya ce kala Ibn Mas'ud, Abdullahi da Mas'ud yake cewa ma balur rajul, me ya samu wannan mutumin ne idza sallar rak'atain, idan ya raka'an nan guda biyu, wato rak'atul fajr, ya tama'aku, wato ya tama'aku sai ya juye ko sai ya kife, kama ta tama'aku dabbatu, kamar yadda dabba take kifewa take murginawa, aw la imar ko jaki. Idza sallama, idan ya sallama, qa'ada fa salla. To haka wannan bayani nasa bai ji hadisin ba, amma sai ga mutum yayin rakatul fajri sai ya kwanta a ɓangaren dama. Nace ya mutum yake wannan irin yadda dabba take, har ya kawo misali yadda dabba take ko yadda jaki yake murginawa, yadda jaki yake wanka din, shi tamarrug ya tamarragu. To irin wannan bai ga hadisin ba ne kuma bai tambaya ba.
Ibn Abi Shayba ya sake rawaita daga ruwaya ta Mujahid kala ya ce sahibtu Ibn Umar, ya ce na abokanci Abdullahi dan Umar wato wajen tafiya ko kuma zaman gari, muna tare da shi ko da yaushe. Fa ma ra'aitu ittaja ba'da rakatil fajr, ya ce ban taba ganin sa ya raka yayi kwanciyar nan bacin rakatul fajr. Kaga mutumin da ya ce na abokanci Abdullahi dan Umar a zaman gari da kuma tafiya, ban gan shi ya wannan kwanciya ba, haka hujja ne babba. Warawa Sa'id ibn Musayyib, Ibn Sa'id ya rawaito ko rawaito gare shi, wa rawi anhu annahu ra'a rajulan, ciya ganin mutum yattaji'u ba'da rak'atayn, mutumin da yake kwanciya bacin raka'an nan guda biyu, fa qala sai ce ahsibuhu, ahsibu bi ma'ana ahsibuhu bil hasa, ku jefe shi da tsakuwa. To yayi abin ki kenan, ya jefe shi da tsakuwa. Duk wanda aka jefe shi da tsakuwa ya san cewa bai kyauta ba, yayi abin da ba a so. Warawa Abu Mijlaz anhu, Abi Mijlaz ya rawaito daga gare shi annahu qala ya ce inna zalika min tala'ub shaytan, ya ce wannan kwanciyar mutum ya raka'a guda biyu sannan ya kwanta, ya ce shedan nake wasa da shi. Wani irin wasa? Wato zai sa ya bacci kenan. Mutum ya kiyamul laili, sannan ya yi wuturi, sannan ya raka atal fajri, sannan ka kwanta kuma an kira as-salatu. Kaga ya dace da al'amarin, wato shedan zai wasa da shi. Wani sai ya wuce, kuma ana wucewar baka ankara zai ta da iqama ko ka ji an sallama. Irin mutum da na baku labari zaman Makka, Allah ka kai mu Makka dukkanin mu gaba kiɗa, Allah ka sa a can za a binne mu insha Allah. Bawan Allah nan aka yi azumi ya je ya cika ciki mana, aka zo aka yi sallar tarawih. Idan mai dan sallar tarawih raka'a 20, ba ko ake 20 ba, wanda ka ga 20 sai mai ƙarfin jiki zai raka'a 20, sannan goman ƙarshe ne. To mai hikima sai ya koma gida sai ya kwanta ya dan huta, tunda 10:30, 10 sun gama sun idar da sallah. To ƙarfe 1, 2 an fara sallah ko 12, to ya ka samu awa 2 ka huta. Shi bai huta ba, yana dawowa aka samu abokai aka ta hira. Lokacin sallar tahajjudi ta yi, ya tawo masallaci. Lokacin ana tsaya, lokacin da an fi tsawaitawa a Makka, yanzu ne suka rage, amma da sai a daɗe. Idan an yi sujuda malam ka ji kamar ba za a daga ba, haka ruku'u, haka tahiyya, haka miƙewa. To mutumin nan ga gajiya kuma ciki ya cika, tunda ya kwanta malam yayi sujudan nan, abe farfado sai assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum. Ya tashi na borin kunya, yana faɗa wa wuce ce a'udhu billahi minkum, shi bisa ku tashe ni ba. To ga irin wannan akwai hadari. Mutum ya kwanta yayi sallar, ya kiyamul laili, ya gaji, yayi wutiri, sannan ya raka atul fajr, za a tafi sallar asuba ka dan kwanta, to shaɗan zai zo ya wasa da kai. To amma wannan ya faɗa ne a bisa fahimtarsa, ba wai nasi ba ne na Alqur'ani ko na sunna. Wa fi riwaya, wata riwaya, riwayar Zaid daga Abi Siddiq Annaji anhu gare shi annahu qala, ya ce innaha bid'a, cewa bid'a ce. Abdullahi dan Mas'ud ce bid'a ce, bacin ya ce wannan wato wasan shedan ne, shedan ke wasa da shi, ya ce kun bid'a ce. Zakara zalika jami'uha aw jami'aha Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ya mace wannan gabaki ɗaya a cikin musannaf ɗinsa. Wa mimman kariha zalika min tabi'in, daga cikin wa'anda suke ganin wannan kwanciya makruhiya ce daga cikin tabi'awa, Al-Aswad ibn Yazid da Ibrahim An-Nakhai. Wa qala, yake cewa hiya daj'atu shaytan, ya ce kwance shaytan ce. Kaga fahimtar sa ce. Wa Sa'id ibn Musayyib da kuma Sa'id ibn Jubair duk suna ganin wannan makruhi ne. Wa min al-a'imma, daga cikin malamai wanda suke ganin makruhi ne, Imam Malik wa kawo al-Qadi Iyad an jumhur ulama. To ala kulli hal, maganar Imam Malik akan cewa makaruhi ya ce, za mu zo mu ji inda lokaci magana akan yaushe ma ake kwanciyar. Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta cewa ana kwanciyar kafin raka'atai alfajr. To ta yiwu abin da yake nufi makaruhiya kai raka'atul fajr kwanta ce makaruhiya ce. To shi ya rawaito kafin. Za mu zo mu je da za a raidaye wacce ce mafi inganci. Kauli na huɗu game da hukuncin wannan kwanciya, annahu khilaful aula, idan mutum yayi wato ya saba abin da ya fi dacewa. Idan mutum ya raka atil fajri sannan ya kwanta, kayi ba abin da ake so ba. Wannan Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Hasan, wato Al-Hasan Al-Basri, annahu kana la yu'jibu al-ittija' ba'da rakat al-fajr, cewa shi wannan abun baya burge shi. Kai rakatul fajr ka shingida ka kwanta a ɓangaren dama, shi ba burge shi, ba burge shi, bai samu hadisin ba.
Wannan shine azar da malamai suka ba su. Duk wanda ya ce biɗa ce, ko ya ce kwance shedan ce, ko ya ce kuma wasan shedan ne, ko ya ce makaruhi ne, bai ga wannan hadisin ba. Kauli na biyar, wasu malamai suka ce at-tafruqatu baina man yaqumu bil layli, sai a bambance a rarraba tsakanin mutum da ke tashi cikin dare yake kiyamul laili, fa yustahabbu lahu dhalik, ya ce mustahabbi ne mutum ya yi kiyamul laili, ya raka'a 11, raka'a 13, ya gaji, to mustahabbi ne ya kwanta baraka al-fajr ya huta nisraha. Wa baina ghairihi fala yushra lahu, tsakanin wanda kuma ya tiki baccin sa tun daga 8 yake shira da bacci har sai da aka ce salatu khairu minan nawm, to kuma shi wace kwanciya zai? Kaga wannan logic kenan, ka sha bacci ko ka sake kwanciya. Waqtarahu Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya zaɓi wannan kauli. In ka duba Aridatul Ahwazi, mujallal nabi, shafi na 216. Wa qala, yake cewa la yattaji'u ba'da rak'atay al-fajr lintizar as-salah, ya ce bai kamata mutum ya yi ittija'i ba, ya kwanta a ɓangaren dama dan ɓaci rak'atay al-fajr dan ya jira sallah, illa an yakuna aqama al-layl, sai dan ya kasance yayi qiyamul layl da dare, fa yattaji'u, sai ya kwanta ɓangaren dama istijmaman, wato dan ya samu hutu, li salati subhi, dan ya huta kafin sallar asuba, ya ce fala ba'asa, wannan babu laifi. To ga ana so mutum ya huta ma kafin ya sallah, saboda sallah asuba tabbas cikin sunna mutum ya tsawaita karatu daidai gwargwado yadda zaka iya. Sai ya kasance masallatan kuma masallacin naka akwai mamun suna da rauni, amma mata da yawa, imma yara masu wasa da yawa, ko masu kuka da yawa, ko kuma tsofaffi wanda ba sa iya dadewa sosai a cikin sallah. Amma idan samari ne, shabab masu jini a jika, kowa so yake a daɗe, to ka ja mu sura mai tsawo, ka je ka ta muraji'a, ka tara hasal kafin a zo sallar, wannan babu laifi. Malaka wa yashhadu li hada, abin da zai karfa wannan magana ta Ibn Arabi da ya faɗa, ma rabahu Tabarani, abin da Imam Tabarani ya rawaito da Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa, hadisin na Aisha annaha kanat taqul, cewa tana faɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yattaji'u li sunnah sallam ko li sana sallam, ya kasance ba kwanciya yake ba dan ya gingedi ya huta, walakinahu kana yadda abu lailahu fa yastarih, ya kasance wato yana daɗewa a cikin dare ko ya sallah sannan sai ya huta. Wa hadha la taqumu bihi hujja, mana ce wannan hujja ba tabbata ba a cikin wannan bayani. Amma awwalan, amma magana ta farko game da wannan, fali anna fi isnadihi rawiyan, a cikin isnadin wannan hadisi na Nana Aisha akwai rawan da lam yusam, ba mu ji sunansa ba, kama qala al-Hafiz al-Fatih, kamar da Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari. Sannan matsala ta biyu, fali anna dhalika minha, ya ce saboda wannan fahimtar ta ce, bayanin ta ne, minha dhannun, zato ne, wa takhmin, da kuma hotanta abu da kirdadan wani abu, walaysa bi hujja, wannan kuma ba hujja ba ne. Shi an sallam ya kwanta ba dan gingidi yake ba, ya kai kika sani mutum ya kwanta zai iya gingidi, to amma gingidi yana kare alwala? Kauli mafi inganci ba kare alwala. An sallam shi kuma ba irin mu ba ne, eh, ba irin mu ba ne. Abinda ni zan kwanta alwala ta kare, shi an sallam alwarsa ba ta kare ba. An sallam yana azumi, yana sumbatar iyalansa. Nana Aisha take cewa yawun bakin sa taba yawun bakina, amma tace wa kana amlakukum li irbihi, ya fi riƙe, ya fi ku riƙe sha'awarsa, shi da bai yake san sallam. To amma mutum in dai ba zama ya akan dubararsa ba, yana karkatawa sai iska ta fito. Yasa ake cewa maganin kare alwala ka zauna akan dubura. In ka zo masallaci liman bai fito ba, kamar lokacin azumi an yi tahajjudi, an yi dar ƙarfe 3, akwai lokaci za ka jira a masallaci. In ka kwanta alwala ta kare, to sai ka zauna akan duburarka, ka toshe ka fashe ɗan kenan, sannan ba ka ji alamar wannan abu ya fito ba insha Allah. Don haka bisa wannan batu malaki cewa wannan takhmin ne, wato hotantawa da kamantawa, walaysa bi hujja, ba hujja ba ne. Wa qad rawat, tare da cewa kuma ta rawaito annahu kana sallam yaf'aluhu wal hujjatu fi fi'lihi, ta kan ta rawaito an sallam ya kasance idan raka'atul fajr yana kunci a ɓangaren dama. Tace idan ido na biyan magana, idan ido na ba bi ba ya kwance sa. Da haka wannan hujja ce, hujja akan magana ta ko akan maganarsa? Kaga akan maganarsa da aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa qad thabata amruhu bihi fata'akkadat bidhalika mashru'iyatu. Yace kuma wannan umarninsa ya tabbata, an sallam ya ba da umarni, sannan kuma aikinsa ya tabbatu game da wannan. To haka wannan an samu sunna game da aikinsa.
Kauli na shida game da wannan shine kauli na ƙarshe, anal ittija'a laysa maqsudan li dhati. Suka ce ai kwanciyar ba kwanciyar ake magana akai ba, ba ita ce abin dubawa ba. Wa innamal maqsudu, sai dai abin da ake so a kalla shine mai alfaslu bayna rak'atay al-fajr wa bayna al-fariida, shine rabewa tsakanin rak'atay al-fajr da kuma sallah asuba. Wato kai wani aiki ka raba tsakaninsu, kada ya kasance kana yin rak'atay al-fajr sai sallah asuba, so ake ka raba. Imam al-Baihaqi rawaito wannan bayani daga wajen Imam Shafi'i. Wa fihi, a cikin wannan bayani, an al-fasla, ya ce raba wannan saloli guda biyu, yahsulu bil qu'udi, zaka iya za iya tabbatuwa ta hanyar mai zama, wa tahawul, da kuma juyawa, wa tahadduth, da yin magana, walaysa bi mukhtassim bil ittija. Yace haka wannan bai keɓance mai kawai kwance ba. Wannan bayanin na ƙarshe ya ruguza hujjarsu akan cewa al-maqsud, abin da ake nufi da wannan kwanciyar, rabewa tsakanin rakatul fajr da kuma sallar asuba. Tunda ashe idan ana so a rabe da wani aiki ne, ba dole ba ne sai kwanciya. In kai magana ma ka rabe, in ka juya ka rabe, in ka miƙe ko ka zauna ka raba. Amma ba a so kawai da ka rakatul fajr ka tsunduma cikin sallar asuba. Za ka iya raba wannan da kowane abubuwa da wanda aka ambata. Qala Nawawi, Nawawi yake cewa in ka duba cikin sharhin Sahih Muslim nasa, mujallali na 6, shafi na 20, nace wal mukhtar, abin da za mu zaba a cikin wannan maganganu shine mai al-ittija, lalle kwanciyar, ya zahir hadith Abi Hurairah, saboda zahirin hadith Abi Hurairah. Wa qad ajaba man lam yara mashru'iyat al-ittija an al-ahadith al-madhkurati bi ajuba. Wanda kuma yake ganin cewa shi kwanciyar ba ta masa daidai ba, hadisan da aka kawo ya ba da amsoshi da yawa a kansu. Daga ciki ke cewa an hadith Abi Hurairah, hadisin Abi Hurairah wanda makaranta na farko, mai riwayati Abdul Wahid ibn Ziyad, riwaya ce ta Abdul Wahid Ibn Ziyad an al-A'mash, daga Imam A'mash. Wa qad takallama fihi, tukullima fihi, ay magana akan sa, bisabi zalika, akan riwayarsa ta Imam A'mash. Waye magana akan sa? Shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa Abu Dawud at-Tayalisi. Sai magana akan suna ganin cewa wannan bawan Allah, wato riwayarsa ta Imam Amash akwai matsala. Zan karanta abin da malamai suka faɗa game da shi. Yahya bin Sa'id al-Qattan yake cewa ma ra'aytu yatlubu hadithan bil Basra, ya ce ban taba ganin sa yana neman hadisi, yana ɗaukan hadisi wajen malamai a garin Basra ba, wala bil Kufa, a kuma ban ga cikin ɗaliban ilimi ba, qattu, kwata kwata. Yace kuntu ajlisu ala babihi yawm al-jum'a, ya ce na kasance ina zama a ƙofar gidansa ranar Juma'a, ba'da salati, bayan sallar Juma'a, uzakiruhu, ne masa muzakarar hadisi. Yace ya ma hadisin Amash wanda ya ce kaza? Yace bi hadisi Amash. Yace la ya'rif minhu harfan, ya ce bai san hadisin Amash ba, ko da hadisi ɗaya, ko da harfi ɗaya. Kaga ya jarraba shi. Shi kuma wannan ruwayar daga shi Abdul Wahid ibn Yazid zuwa wa Amash. To dai ka masa hadisin Amash sai ga bai san hadisin. Wa qala Amr ibn Ali al-Fallas, yake cewa sami'tu Aba Dawud, ya ce na ji Abu Dawud ne cewa amida Abdul Wahid ila ahaditha kana yursiluha al-A'mash fa wasalaha. Yace shi wannan bawan Allah Abdul Wahid ibn Yazid ɗin ko Ibn Ziyad, ya ce ya kasance sai ya kalli hadisan da Imam Amash ya rawaito. Wannan shi Imam Amash inda rawaito, ya rawaito su mursala. Me mursala? Aka cire sahabi ya zama mursal ne. Shi wannan bawan Allah Abdul Wahid sai ya hada hadisin, wato sai ya sa sunan wani sahabi a ciki, ya zama hadisi mursal. Fa wasalaha, ya kulu, sai ce haddathana al-Amash, haddathana Mujahid fi kaza wa kaza wa kaza. Amash mudallisi ne, yudallis, yana tadlisi. Sannan yayi an'ana, ya ce anwa ne, ya ce haka wannan hadisin fi tadlis ba za a karɓe shi ba. Wa qala Uthman bin Sa'id ad-Darimi, yake cewa sa'altu Yahya ibn Ma'in, ya ce na tambayi Yahya ibn Ma'in.